Bismillahir Rahmanir Rahim. Murucin Kan Dutse kashi na 86. Amira ta ce ina za ta yi wanka, nace ta shiga ban ɗakin nan mana ta yi. Ta miƙe kamar bata so ba ta shige ban ɗaki, na ce a raina akwai aiki kan dai gaskiya. Mun yi wanka mun yi sallah, sai ga Nasir sun da uban da ledojin abinci ya ce tare da shi. Na ce mu je falo a zaune a ci, nan muka fito dukkanin mu falon, kowa ya ɗauki takeaway ɗin shi. Sun fara ci kenan ina ba yara na, sai ga Hindatu ta fito tana cewa ai Nasir na kai min babu miya a ciki mana da yawa. Yaron yayi sauri ya ce ba ni na zuba ba, haka aka ba mu nima. Ta ce haka aka baka, ya wannan da kuke ci yafi wanda aka kai min ɗin miya a cikinsa. Na ce kai Nasir ɗauki gana nan miƙa mata idan ya fi shi miya ɗin sai su ci. Ta dangware wanda ta fito da shi ɗin a wulaƙance a wurin, ta ɗauki na ɗin ta wuce da shi ɗakin ta. Na ce ki dai da shi idan kaya ne. Tana wucewa Amira ta ce ashe haka take har yanzu. Ta shiga bata daɗe ba Isan ta fito falon ta ce little mom, kina da maganin ciwon ciki ki bani don Allah. Na ce da yarinya ya jikin har yanzu bai faɗa maki ba ne ba ko me? Ta ce cikin ya mutsa fuska ta kai zaune tare da ɗan kwanta ta ce da ni ya da min a cikin gefen nan, tana nuna min. A raina na ce Allah ya cece ta ba in ba appendix ba ne ba ke damun ta ba. Na ce bari na ɗauko miki fiyar reliever ki sha magani, don uwar ba ta kusa ne mata magana, da tana kusa ba ma zan ko kalle ta ba wallahi don ta ji haushi. Na san ko yanzu yarinyar ta dai zo ne ba da son ran uwar ba ta shigo wurina don ciwo ya ishe ta. Dan zauna na ɗauko na bata ta sha, ta miƙe ta wuce zuwa ciki, muka ci gaba da harkokin mu a wurin, babu wanda ya koma kansu. Ni da Amira da Aisha muka kwana ɗaki na. Can cikin dare na ji ana dukan ƙofa. Na farka, muryar daɗi nake kira wai na buɗe ƙofa. Na miƙe da ƙyar na buɗe ƙofa ina hamma, na ce da shi lafiya dai ko? Ya ce Isan ce babu lafiya, jikin ya matsa mata sosai, sai birgima take wai cikin ta ya dame ta. Na ce Allah ya sauƙa kawai. Ina batun juya ya ce ta ce maganin da kika bata ɗazun ne ta ɗan samu ya mata sauƙi, yanzu kuma ya tashin mata. Na ce sai dai da safe ka kai ta asibiti a duba ta, don ina ga kamar sai na ina ganin kamar sai kuma na shiru. Ce mu je mana ki gani yadda take ko? Na cewa ni daɗi haba dai, Allah dai ya bata lafiya, da safe sai a shiga asibiti da ita. Yace ke Rama ban san wannan haukan fa. Na ce amma daɗi ciwon da bai fi na ɗa ba, ai na ga ɗana da ya fara ciwo kana gani ko kallo bai ishe ni ba. Sai ni ce ban san ciwon kaina ba ko menene. Yace na ce ki je ki duba min ya ko? Kamar na ce oho. Sai na shiru kawai, na ce ina zuwa, na jawo ƙofa ban ko saka hijab ba, na bi bayan shi muka tafi ɗakin. Yarinyar na kwance a ƙasa tana ta ƙugi muka shiga ɗakin, uwar da yar aikin tana saman kanta kamar za su yi kuka. Na rasa ina na ƙarasa ina cewa Isan ya kike ji ne yanzu? Ta nuna min cikinta da hannunta, na kai hannu ina ɗan latsa cikin nata a hankali, na kai daidai inda nake tuhuma ɗin. Sai wani ɗan ƙara ta riƙe min hannuna. Na ce ina ga kamar dai ƙilan dai nan ne yake damunta kawai, amma gobe a kai ta wurin likita ya duba ta magani. Yanzu bari ba ta ɗan taimako ta samu ta yi barci ko za ta damu ko za ta ji ɗan dama dama. Uban ya ce kina ganin menene kin ɗauko magana kuma kin toge gare shi. Na ce a'a ba wani abu ba ne ba, a bari har goben dai a gani. Ki faɗa min mana na ji me kike tuhuma gare ta. Na ce a hankali appendix ne nake gani take da shi. Sai uwar ta ce Allah dai ya sauƙa, a bari goben dai a je gun likita ya gani mu ji me likitan zai faɗa akai. Na miƙe na ce sai da safe, a bari gobe a kai ta ga likita ɗin. Ya ce ban fa son hauka, ita Rahama ɗin ba likita bace ba da bata san abin da ke damunta ba. Na ce a'a fa, a dai bari gobe likita ya duba mana ita a gani zai fi sauƙi. Ni kaga ban sani ba. Na ce oh God Rama, ɗauko abin da kika ce zai sa ta samu barci mana kafin gobe ɗin. Na ce da an ɗan bar shi dai har goben sai a tafi. Ya ce wai magana na zaki bi ko kuma wani shirme can? Ban ƙi ba, na fita na je na haɗo allura da magani na zo ne mata. Uwar ta wani zuwa ta kafe da idanuwanta kamar tana son hanin abin da zan aiwatar wa ‘yar nata da idanunta. A raina ce ki ji da shi dai kun ci albarkacin daɗin ne wallahi. Cikin yadda Ubangiji sai ko ya ɗan lafa mata, sannan a hankali ta wani gyatsa. Sai uwar ta ce ka gani ba ulcer ne babu komai ba. Isa ba ta son cin abinci wallahi. Ya ce ke raba ni da Allah da hauka. Kawai da ni ina ganin magani ya mata aiki ne. Na fito na bar musu ɗakin na koma ɗakina. Da safe ta samu barci sosai ma muna karya uwar ta fito ta haɗa yarinyar ta kai mata, ban ce da ita koya jikin Isan ɗin ba, na ƙyale ta. Zuwa 10 uban ya fito daga ɗakin shi cikin shirin shi, muka shiga gaida shi da kwana. Ya amsa ya ce da ni baki shirya ba? Na ce zuwa ina daɗi? Ya ce asibitin mana. Kafin na yi magana na ji ashi tana waje. Ta ce ai dan ba ita bace ba, ko duba ta sai ta ga yadda take ni dai da dama ai ni dai ai na shirya. Murmushi na ce ai kowa na shi ya sani, ashe ban sani ba sai yanzu da kika faɗa na sani. Dan kina hakan don haka kowa ya san zafin nashi ai. Ya ce kada ku kawo min shi da safen nan ranku ya ɓaci yanzu nan. Tashi tafi. Na ce ban yi wanka ba, baba ma haka. Ya tashi bai jin daɗi, yau allura nake son yi.
Nake son in ya farka ne mishi idan ya na mishi wanka. Ya tsake shi da shi ita Isan ɗin mu tafi. Wata ce ta wanka tun ɗazun, ta ce mun yi wanka tun ɗazun, kai muke jira ce ku same ni a waje na jiran ku. Ya ce ta shiga ɗaki ta tayar da ɗiyar suka fito, babu wanda ya musu a dawo lafiya suka fice daga gidan. Na san ranta ya ɓaci sosai. Sai suka fara tafiya babu wanda ya magana, sai can ta ce, wallahi matarka na son shige min hanci da hankali da ni. Yace sai ki fyace ta ai tunda tana son shiga miki hanci din. Ba ya fara baki ba. Bai da daɗi kika yi, kin manta cewa ke ma zai iya faruwa akan ki ko idan zaki wa kanki faɗa, ki wa kanki faɗa. Domin ko zaman tare bai ci haka ba. Babu wacce zan saka akan wata cikin ku, kun san da hakan, amma kun kasa ba kanku zaman lafiya tun ina iya lankwasa Rahama kawa kan gashi yanzu ita ma har ta iya. Ta ce ai dama na san ba za ka taɓa ganin laifinta ba, ni ce dai mai laifin kullum ba ita ba. To suna ganin likita ya ɗan duba ta tambayoyi, sai magungunan namu ya zo ɗaya ya ce yana ganin duwatsun ciki ne ke damunta. Amma su je su yi hoto a gani. Ya rubuta musu takardar zuwa wurin yin hoto ɗin. Suna hanya ta ce Allah dai ya sa ba hakan ba ne ba, masu baƙin mugun fata ga mutane kawai. Haushi da takaici ya rufe shi, bai samu cewa da ita komai ba. Sun gama komai ya mayar likita da takardar nan dai tabbatar musu da zancen da na so mai musu ɗin a gida. Ya kuma faɗa musu sai an yi mata aiki dole an cire mata shine samun sauƙin ta kawai. Haka suka dawo gida jiki a mace musu. Ina da aiki na ɗan kwanta na samu hutu, don haka ban san dawowar su ba gidan ma. Sai bayan na yi sallah na fito falo wurin yaran na ɗan zauna da su, har yanzu a cikin damuwa suke, ban daɗe da zama ba sai ga Isan ɗin ta fito daga ɗakin su ta zo inda muke. Duk yarinyar ta rame ta faɗa sosai don ciwon ya buge ta, tana zuwa ta kai kwance nan kowa ya mayar da hankalin shi gare ta. Ni ce na fara cewa da ita, Isan ya jikin naki? Ta ce a hankali, da sauƙi momi. Na ce an dai ga likitan ko? Su taɓe bakinta. Ta mai da kanta saman kujera ta ce the same result kuka ba da ke da shi ai. Na ce ai dama na sani, Allah ya sauƙa. Ta ce amin. A sanye na sauran yan uwan suka shiga da ita da jiki banda Amira da sai ta ja aji wurin gaida ita din. Dan babu jituwa ko kaɗan tsakanin su, zaman su aure ɗaya fitina da gaddama sukan yi, ba mai son wani ya fi shi. Junior ne ya shigo falo yake cewa da ni, little mom, kaina na min ciwo tun ɗazun. Na ce subhanallah, shine baka magana ba. Junior na ja shi zuwa jikina ina ɗan taɓa kan shi a hankali, sai Amira ta ce da shi, zo na, me yasa tun ɗazun ka ƙi faɗa, gashi daɗi ya tafi asibiti kai wasu shine kai ba a kai ka ba. Shiru na ƙyale yaron ya je wurin ta na ga me za ta yi masa, don ina lura da ita irin yadda take wani kula da yaran, ala dole ita ce ke da nauyin kula da su ɗin yanzu. Wannan na samu ba huɗu ba kowa ba ne ba sai na yan uwan uwarsu da ƙawayenta da suke mata a wurin zaman makoki. Yaron dai bai tafi ba ya kwance saman jikina, ta ɗauko mai wani tsawa tana faɗin, ba da kai nake ba ne ba, dan abu ta kaza uba kawai. Ido na ya rufe na ce da ita, Amira kina da hankali kuwa? Kada na sake jin kin yi zagi dan uwan kin zagi dan uwanki da wannan mugun kalami ranki zai ɓaci. Wani kallo ta watsa mai irin na raini, abin ya bani mamaki sosai, amma sai na daure na share ta kamar ban ganta ba. Na miƙe na je dan na ɗauko yaron magani ya sha. Kafin na dawo na samu ta kawai yaron rankwashi aka tana mai faɗa, shi kuma ya turo baki yana ramawa. Na ce haba Amira, wai me yasa ba kya ji nake? Ki rabu da shi mana, kin ga bai da lafiya ko? Sai Junior din ya ce ban mata komai ba take duka na akai, wanda na karɓa abu a gurin ki za ki kashe mu ne, ba kya son mu. Na ce ba na yi shine kuma wai take duka na. Na juya gunta hannu a sagale ɗauke da maganin da ɗauko, na ce Amira, ni ce zan kashe ku kowa? Me ya min da zan kashe ku? Ai da na kashe ku tun a baya. Ina kika samu wannan magana irin haka babu daɗin ji kuma? Na ce ki daina irin wannan halin, har kina faɗa ƴan uwanki bai da kyau, idan wani ji zai miki fassara na jahilci ne. Na zauna na ɓare maganin na ba yaron, tana zaune tana ciccika tana batsewa. Ban daɗe a wurin ba na shige ɗaki, sai ga Junior ya biyo ni ɗakin. Na ya kwanta a saman gado na sai barci, ban fito ba a ɗakin. Ina zaune ina tunanin wannan hali na Amira yadda za mu kwasa nan gaba da ita hakan da take min ɗin. Tsawon lokaci sai ga daɗi ya shigo ɗakin, na ɗago daga kwance ina mai sanda zuwa. Bai karɓa ba sai na ji ya ce da ni, Rahama baki da tausayi ne ko baki da imani ne? Har yaushe uwar yaran nan ta rasu da zaki fara saka yara a gaba da fitina haka? Bari ki ji baki ba, duk mai son mu zauna lafiya a gidan nan wallahi ya guji ɓata yaran nan rai. In ba shi ba kowa zan iya saba mai akan su. Ke yanzu baki kunya a ce tun yanzu har ki fara ɗaukan alhakin yaran nan haka? Ba da mutane su faɗa min haka amma na ƙi yadda da maganar su. Don ina zaton zaki dubi halarcin da uwarsu ta miki, ki kwatanta ki riƙe musu su, ki riƙe mata su amana kamar yadda ta miki a rayuwarta. Tunda ya fara magana sai kallon mamaki nake mai, dan na kasa yin magana da shi don mamaki da ya kama ni. Amma san Junior ya farka ba sai na ji ya ce daga bayana, Daddy, kaga Amira ta dake ni ko? Dan kawai na cewa little mom ta bani magani kaina yana ciwo. Shi ne ta ce wai na daina karɓa abu a gun mom za ta kashe mu. An ce duk abin da ta ba mu kada mu karɓa ba. Shi ne dan na ce da ita ban yi ta dinga rankwashi na akai. Kuma kan yana min ciwo, da mom ta zo na Na faɗa mata shi ta ce Amira ta daina halin nan, babu kyawu, ita ba za ta cuta mana ba. Amira ta daina, idan an ji za a ɗauke ta a jahila. Bayan ta wuto sai ta fara kuka tana faɗa wai mam ta ce mata jahila, da kukanta zai ƙara min ciwon kai. Na dawo nan kawai na kwanta. Ya dawo kai ya kalle ni, ya ga na sadda kaina ƙasa cikin damuwa, sai jikin shi ya sanyi, ya ce da yaron, yanzu kan naka ya bar ciwon ko yana yi har yanzu? Yaron ya ce da shi, ya daina, mam ta bani magani na sha, shine na barci yanzu. Na ji muryarka shi na tashi in faɗa maka Amira ta doke ni kuma kaina na min ciwo. Ya ce da yaron, ka bari zan ganta ne mata magana, ba za ta ƙara dukan ka ba a gidan nan daga yau. Yaron ya ce da shi, na gode daɗi. Da jiya ya fita daga ɗakin, wasu ƙwallon ɓacin rai suka sulalo daga idanuwa na, ba wani irin nadama da na sani, takaici da kuma tausayin kaina ne ya rufe ni a lokaci ɗaya. Na rasa cikin wannan da na lissafo wanne ya fi girma a cikinsa. Zama ne a wurin na dirji kuka na mai isa ta, sai da Aisha suka shigo da Haidar ne ɗakin na tsagaita ta miƙo min yaron tana faɗin, anti kin ji Amira, ashe haka take da munafurci, wai fa sai da ta ji motar baban su ya shigo ta fara kuka. Shi kuma yana shigowa ya samu tana kuka ya fara faɗin me aka yi mata, wa ya taɓa ki? Ta ce wai little mom ce. Daga magana kawai ta dinga zagina tana faɗa mu bata ko ƙarasa bai juyo zuwa wurin ki. Isan na ga naka ta miƙe zuwa ɗakin su, na san uwarta za ta ba wa labari a ɗakin. Na ce Aisha babu komai, akwai Allah yana gani ai tunda cuta musu nake yi, ku dai ku kama kanku da ɗiyan shi dan Allah, ki ja ki kuma jawa Atika kunne ko yaushe. Ta ce ai ina mata faɗa kullum anti, ni ma na fahimci kamar za a samu matsala da ita tun zuwan ta na ga yadda take nuna mana. Tun wannan lokacin na kama kaina sosai da yaran, bani shiga harkar sai ya zama dole. Dai su ɗiya mazan ba su nuna min komai ba, muna normal yadda muke da su a baya. Ban fita falo kamar baya ba. Bana fita falo kamar baya, da na dawo ina ɗaki na sai yaran kuma suka tsiro bi na ɗaki na suna taruwa a can muna hira da su. In ka ɗebe ita Amira ɗin da kan zauna ɗakin su ita kaɗai. Yau ma zaune nake na barbaje a saman gado ina aiki a system ɗina. Baba da Junior suna kwance daga gefe. Shi baba barci yake, shi kuma Junior ya samu wayana yana game a cikinsa. Sai Nasir da ke kwance saman dogon kujera shi kaɗai. Aisha, Atika da Helen na ƙasa zaune suna zuba hirarsu. Sai ga daɗi ya shigo ɗaki yana sanye a cikin ƙananan kaya, jikin shi kayan sun masa kyawu sosai. Nan yaran suka shiga gaida shi yana amsa, suka fara miƙewa suna barin ɗakin ɗaya bayan ɗaya. Ina zaune a inda nake na ɗan ɗago kaina na kalle shi. Sau ɗaya na mayar da kaina ga abin da nake ga system ɗin wurin aiki na. Sai da yaran suka gama fita daga ɗakin ya ɗan ƙara takowa zuwa tsakar ɗaki yana cewa da ni, Rahama, magana da na miki akan Amira yasa kika tsoro da wasu halayya a gidan nan. Kin fa sani yaran nan dole ne na dinga saka ido ga damuwarsu, ana tsawatawa dan kada su ga uwarsu ba ta gida an fita batun su ko ana cuta musu, musamman ma ita Amira ɗin da ke da wayo a cikin su. Ji abin da yake faɗi bai sa na daina abin da nake yi ba, na ci gaba da aiki na kawai. Yake cewa ba da ke nake magana ba ne ba kin yi shiru? Na ce ba shiru ne ba daɗi, ni na san ko uwar yaran nan tana a raye ba zan taɓa cuta masa ba, balle yanzu da bata da rai a ce kuma ni Rahama ni ce mai cuta masa kuma. Yace dole ne na dinga yi ina tunatar da ke akan haka din, kada su ga ba a yi musu daidai ba a gidan nan. Yace ni ya ban ce wani abu ba, ko laifi ne mata dan ta ki ta da ki dan uwanta na tsawata mata ta faɗa maka na kuma daina. In dai ni ce duk abin da za ta yi ko za su yi iyaka ta ido da su yanzu domin a zauna lafiya. Yace wannan ko magana ne don a wurinki suke ai yanzu ina na samu wa'innan ɗin ba a gunki ba na gansu ba yanzu. Nace ba zan hana su komai ba a wurina, idan kuma suna son abu har in ina da shi zan ba su, ba zan taɓa hana su shi ba. Faɗa dai ne na daina musu balle ya zama min laifi kuma a gidan nan. Ina faɗa haka na dukar da kaina na ci gaba da abin da nake yi. Don na fahimci akan yaran nan idan ban kai zuciya nesa ba za mu samu matsala sosai da shi a zaman mu kan yara. Kamar zai magana sai ya juya ya fita, na ɗago na bayan shi da kallo, take wasu hawaye suka ɗan sulalo min daga idanuna. Da sauri na mayar da su a inda suka fito, don idan na biyo abin da ake shuka min ruwan idona za su ƙare gaban za a gun kuka. Wannan kenan. To tun wannan rana na kama kaina, sai dai duk abin da ya dace mace ta yi wa miji da yaran ina musu, ban daina ba har yanzu ina yi. Sai dai ita Amira ɗin ce ta tsiro da wani sabon salon wulaƙanci ga su Atika, za ta shige ban ɗaki ta yi shiru a ciki sai ta sa ‘yar uwan makara, ko kuma ta zauna ta ƙi shirya da wuri sai sun makara idan sun je makaranta su sha duka akan latti. Rana Atika ta same ni da kukan take faɗa min cewa ga irin abin da Amira take mata. Daga ƙarshe dai haƙuri na bata tare da ja mata kunne, nake cewa daga yau ta bar ɗakin ta da ɗaki na mu zauna tare, ta bar sanda Aisha ɗin a ɗakin. Ai ko Amira na ganin haka idan ta fito sai dai ta samu ta yi wanka ta shirya sai ta shiga nuna fushi akan haka ɗin kuma. Ranar dai za su tafi makaranta sai suka saka Atika gaba da gori da zagi har ta kai ga ba da amsa sai ta kwashe ta da mari kawai. Sun da sai ga Atika ta shigo ɗaki duk ta rame ta yi wani zuru-zuru da ita, wai Amira ta mare ta. Ta faɗa min da yadda suka da ita. Haƙuri na bata, na sha alwashin canza mata makaranta ta dinga biya da kuɗi na, zancen gori ya wuce haka nan.
Washe gari da za su tafi bata bi su ba, dan na hana ta, ban faɗa wa kowa ba. Na ɗauke ta sai wani makarantar da take kusa da asibitin mu na kai ta. Can na mata registration. A nan tun rana aka ba mu uniform da littattafai da akwai yarinyar da haƙuri sosai. Tunda suka ga haka suka ɗauki fushi da ita, ita da Isan suka yi suka gaji. Shi Daddy bai ma sani ba sai ranar da zai tafi Kano ya fito da safe ya ganta cikin wani uniform ɗin. Yake tambaya ya haka kuma, sai Junior yake faɗin ai an canza mata makaranta ne dan su Amira da Isan suna dukanta a hanya idan za mu school ko za mu dawo. Yace ke Amira, duka fa shine aka canza mata a school ban sani ba. Kamar zai magana sai kuma yayi shiru ya sallami yaran yana shiga mota na fito a cikin shiri na. Yaga Atika ta buɗe mota na ta shiga, yana dai kallon mu suna magana da Hindatu kus a gaban mota. Na ɗan tsaya daga nesa na ƙara mai Allah ya tsare hanya, na juya na shiga mota na, na riga su fita ma daga gidan. Abin da na fara hankalta da shi shine yawan zuwa Kano da yake a wannan lokacin. Da yake na san dai wataƙila wani business da yake a can yanzu don shi dan ujila ne. Ashe ni abin da ban sani ba, wai aure Daddy ke nema a Kano ɗin kullum. Tun rasuwa anti da wata ɗaya aka fara zancen, tun bai mai da hankali ba har ya zo ya mai da hankali ga zancen. Mun kai asibiti na samu alheri na jira na yau mun samu takardar zuwa ƙara karatu. Mu ƙananan likitoci har mu 10, kuma ina daga cikin su. Ne murna don ko babu komai zan dai ɗan ɗaga na bar wurin na kwana 2. Sai dai abin da nake ji shine Daddy, dan na san da wuya ya yarda da hakan, ba kamar ba ƙaramin kwasa za mu yi ba akan zancen. Ban faɗa kowa ba, na dunƙule magana a raina har ya dawo. Sai da dawo da kwana 2 na tunkare shi da zancen karatun da na samu ɗin. Shiru ya kamar bai ji ni ba, ya ƙyale ni. Na gaji da zama na miƙe na bar wurin. Dama na san za a rina da shi kan tafiya, wanda ba komai zai ƙara sa yana ni ba sai zancen yaran shi da ke wurina. Wanda riƙon babu daɗi nake ji. Ba dai nake ji a gare shi ba da yaran, don wani lokaci sai sun yi kamar su haɗe min kai. Sai daga baya Nasir ya zame ya dawo hanya ya dinga zagin Amira ɗin, sai kuma na hana shi. A bakin Gaje na fara jin zancen auren Daddy ɗin da sun yi faɗa sosai da Zulfa da ya je akan magana. A nan Gaji ta samu labarin har take faɗa min. Muna gamawa da ita na kira Zara a rikicin ina faɗa mata abin da na ji. Ta ce aure fa Rama. Na ce barke dai Zara. Ta ce take hankalin Zara ya mugun tashi. Zaka ta ita ke yi, ita ake son yi wa kishiya ɗin ba ni ba. Na ce da ita haba, ni fa ban damu ba Zara, tunda ba a kaina za ta zauna ba. Take cewa Rahama, ai dole in damu, don ko wayan nan na gidan ya ake are da su balle wata can. Don ko ita da sunan ki na san za ta shigo gidan. Tunda hakurin ke sa ana ganin cewa ke ce star ɗin gidan, ba wannan shegiyar kyamusassan ba da ke juya shi san ranta. Ina ganin ranar ba ni kaɗai na ji zancen ba, don na ga sun kwasa da shi da Hindatu a bakinta. Na ji sunan matar tana cewa ka rasa wacce zaka auro sai Raliya. Raliya da take yar duniya na ƙarshe kowa ya sani. Yace dan na kwaso ta in a kanki za ta zauna ba a aure ki aka auro ki. Ina jin haka na ja baki na shiru, ba nuna komai ba ga zancen ne kamar ban ma sani ba. Sai dai ana cikin wannan rikicin ne kuma na fahimci na samu ciki. Na tuna zubar, sai dai wannan ba a ɓoye ya zo min ba, don bana son ƙamshi ko kaɗan. Yana ranar yana sa turare amai ya zo min, na shiga bathroom ɗin shi da ta sharara aman. Ko da na gama na dawo yana tsaya bayana ya ƙura min ido na kamar ban gan shi ba. Na wuce shi na zo na zauna a bakin gado. Ya ce Rama. Na ɗago kai na kalle shi, ya ce me ke damun ki? Dama na ga duk kwanakin nan kina wani rama a tsaye, tun wani faɗa sai fari da kike. Na ce a wahalce lafiya ta ƙalau. Ya ce bai yadda ba, dole na auna kaina ya gani. Ban so ba amma dole na auna ɗin. Yana tsaye na kallo har na gama. Sai ya nuna min positive, akwai ciki kenan wata 2 da kwanaki. Sai na ga ya murmushi na cewa wannan karan ba ɓoye ɓoye, Allah ya kama minki. Cikin ya sako min bacci da kasala, sai son shan Maltina mai sanyi ko da yaushe, haka yasa na kasa ɓoye cikin ga kowa. Sannan hankali nake lallaɓa shi zancen zuwa ƙaro karatu na har lokacin bai yarda ba da zancen ba. Ranar da na magana yake cewa da ni yanzu wannan ɗin da na yadda kika yi baki gode ba kenan Rahama, shine har zaki tsiro min da zancen zuwa wani ƙasan kuma ba ko nan ƙasar ba yin wani karatu can. Ni ba namiji ta ce ba ne balle duk lokacin da kika ga dama ki tsiro da abin da ranki ke so. Na maraice na ce idan na bata maka rai Daddy kai haƙuri, ba wai dan in bata maka rai na tsiro a gun aiki ne aka ba mu wannan damar na zuwa ƙara karatu. Ka sani dole dama aikin mu sai da hakan koyaushe don samun ci gaba, amma tunda baka so har na bata maka rai, don Allah ka yi haƙuri da ni. Bai mun magana ba har na gaji da zama na miƙe zan fice daga ɗaki. Ya ce ina kike son zuwa a haka kina wannan wahala da ƙaramin ciki a jikinki? Na ce da shi Daddy, Allah ne ya bani wannan dama ai. Akwai wayanda na samu suna so amma ba su samu ba, ni na samu da zuwa na shi yasa ya kaji na matsa maka ma da zancen. Yake cewa da ni idan haka ne yake bari zan yi shawara, shi yasa nake son ƙara aure tunda na ga ke ba batuna kike yi ba yanzu. Daga zancen yaranki sai na aikin ki shike gaban ki kawai. Na ce haba Daddy, ni ce ban kula da kai kuma? Kai ma ka san ai na fi ba da muhimmanci a kanka sama da komi da ka lissafa yanzu.
Murmushi na ga yayi kawai dan ban nuna komai ba ga kalmar auren da ya furta din zai ƙara ba. Ina nan zaune, ina zan nuna masa ni da nake lallashi a bar na je gun ƙaro karatu na kan kishin wani banza na ɓata zancen nawa. To a nan za mu tsaya.